Anta rasulu rabbil alamina wa khatamun nabiyina qad aflaha man saddaqaka wa khaba man kazzabaka. Ai kaga magana ce kuma da mu ake yanzu. Yanzu mutanen yau mu duk abin da Annabi alaihi zo da shi ba ma ganin kimarsa, ba mu ɗauke shi abu babba ba. Amma ga damo haka ya ce, wanda ya gaskata ka ya rabota, wanda ya gaskata ka ya taɓi. Sai Annabi alaihi ya faɗi magana, sai ya ɗauke ta kamar wani almara ake yi. Maganarsa yanzu ba ta wuce takardar tsire a gurin mutane, sai a ƙi. Abubuwa da suke tasowa sai kai mamakin al'ummar musulmi da za a ce abin da Annabi alaihi faɗa sai ga sun ƙi yadda, sai su ƙi yadda. Yanzu a ta askin yara in aka haife su ranar 7 ɗin nan ya zama musiba. Ba sa ganin Annabi alaihi ya yi wa zuri'arsa wannan askin, sai kowa ya watsar ya ɗauka ba komai, saboda bai san ƙimar annabin ba, da su bai san darajar da alherin da yake cikin binsa ba alaihi salam. Sannan a yanzu in ka bi kissoshi na mutane Laraba da suka zama da Annabi alaihi salamu, daga cikin abin da suke shaida manzancin Annabi alaihi ko ba su gane wani abu ba, abu guda ɗaya ne, shine abin da Abul Ala ibn al-Hadrami radiyallahu da ya je wajen sarkin Bahraini, kalmar ɗaya ce, bai taɓa cewa ai abu ba hankali lafiyayye ya ce ina ma hana wayi ba, bai taɓa hana abu hankali lafiyayye ya ce ina ma umarni ba. Wani da shi suke auna shi alisa, duk hankali lafiyayye wanda ba shi da taɓi, Annabi alisa bai taɓa ce ai abu ya ga akwai kuskure ba. In ku kaga ya ga akwai kuskure, to wannan hankali yana buƙatar ya shiga layi a bashi magani. To kun ga yau mutumin yau da waya son haihuwa, hankalinsa ko malam waye ba cikakke ba ne, kowaye shi. Saboda tunda alayhi salamu aka zo masa zan yi aure amma matar juya ce yake magana. Kashe gari ya sake da rasu zan yi aure matar juya ce ki magana. Ya sake dawowa zan yi aure matar juya ce, sai Annabi alaihi ya tazawwajil waludal waduda fa inni mukasirun bikumul umama yawmal qiyamah. Ku aure mai yawan haihuwa wacce kake take da ban sha'awa, mai yawan haihuwa, zan amfani, zan yi alfahari da yawan ku gurin al'ummai ranar tashin alkiyama. To tunda ya ce a haihu yake son a yawa a yayyafa, to in dai hankali lafiya ne ba ran da zai ga beken haihuwa. In kuwa ga ana kinta to akwai wani taɓi a hankali. Sai dai kawai daman akwalamai suna cewa hauka dangi 10 ne, amma tara duk a riga ake yi, ɗaya ake iya ganewa. To duk suna cikin dangogin haukan da ake yanzu a riguna ba tare da an gane. Mutum har karatu zai tashi yana jan nassi, yana ziga, yana magana, amma Annabi sai ce inni mukasirun bikumul umama tanakahu tanasaru, ku aure ku hayayyafa. Ba zai taba umarni da abu alasi mai hankali in dai hankalin babu taɓi ya ga cewa ina ma Annabi alasi kishiyar wannan ya faɗa ba. In ko mai hankali ya faɗa to ba mai hankali wani. Ala'u ibn al-Hadrami, Abul Ala ibn al-Hadrami da ya gaya wa sahibu Bahrain wannan, shi kuma ya yi fice a ƙasar Larabawa cewa babu mai hankalinsa da ƙasar Larabawa. Sai ce shi sarkin Annabi alaihi sai ce Ala'u kai zaka, saboda saninsa da mutane alaihi cewa Ala'u ibn al-Hadrami shine warkin da yake daidai ƙugun sahibu Bahraini. Da ya je sai ce masa ana yabanka a duk ƙasar Larabawa mai hankalinka. Ya ce amma ina gaya maka wanda ya aiko ni gurinka bai taɓa umarni da abu mai hankali ya auna ya ce ina ma hani yi ba, bai taɓa hani da abu mai hankali ya ce ina ma umarni yi ba, bai taɓa yin uquba ba alayhi salamu akan abu mai hankali ya ce ina ma ahuwa yayi ba, bai taɓa yin ahuwa akan abu mai hankali ya ce ina ma uquba yi ba. Sai ya ce kai ana ziga ka mai hankali, daga yau in ka ƙi karɓar abin da ya aiko ni To za ka koma ƙasan ƙasa, wannan yaban da ake maka da wannan laƙabin daga yau ya zube, domin ka zama ba mai hankali ba. Muddar wanda duk hankali ya yadda da shi akan wannan, kai kuma kace baka yadda da shi, to ka faɗi. Sai Sahibul Buhari ne ce da fa ba abin da na fi irin wannan, amma na yadda, na miƙa wuya na bi. To shine Annabi alaihi salam ya tabbashi akan abinsa. Da muka je Madina, a wannan wasiƙar wanda aka sa sai na Abubakar radiyallahu anhu ya rubuta, ai kaga ya gaya masa ce na baka akan mukaminka, ka ci gaba da tafi da mutanen ka. Shi ba a soke shi, an soke shi da kan mulki ba. Yace na karɓa, na yadda. Saboda in ya ƙi karɓa to ya sauka daga cikin masu hankali. To haka Annabi alaihi sarki duk abin da izo da shi, wanda duk ya ja, to kowane irin yabo ake masa na hankali, in dai gurin masu hankali ne, daga nan ya faɗi ba shi da hankali. To haka muke ciki yanzu, ana ta hauka a cikin riguna, muddar an ja da abin da ya zo da shi, to ba hankali ake da shi ba. Wancan da za a ce masa mahaukaci dan matukule ya fito fili ne kawai, a fi wayannan alheri duka. Mahaukacin da yake tuburan yana cin najasa, yana yawo haihuwar uwarsa, wallahi ya fi alheri, domin shi na da uzuri a gurin Allah akan wanda Annabi alaihi zai zo da abu ya kalle shi ya soki abun ko ya ki ɗaukansa da muhimmanci, shi ba shi da uzuri. Ga tsuntsaye, ga dabbobi, ga sandararrun abubuwa suna ba da shaida a kansa alaihi salam akan wannan, amma masu hankali kuma su ce kuma suna kalmar shahada su ki ɗaukan abun. Sai dai a ce musifin ƙarshen zamani, Allah shiga tsakaninmu da su. Daman an ce ita fitina da Annabi alaihi ya faɗa za a samu fitanu a ƙarshen zamani, shine duk abu mai alheri sai ga an watsar da shi, kuma ƙara kashe shi ake, ana rufe shi, ana binne shi. Abin da yake da shari shi ake ƙara tonowa, ake ƙara ɗaure masa gindi kuma. Sai dai Allah ya kiyaye mu. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.